Ina jijiya?
Ina suke?
Ina wanju?
Kai, ya ɗauke su ya tafi da su.
Abadan bas. Kai, ni fa abin da ya fara ban tsoro fa. Ya fara hargitsa ni.
Samu nutsuwa mana Maharas, me aka yi da maza? Mun fara tafiya kawai mu bari sai mun cimma gashi wallahi. Ba koma baya, mun muka koma baya ai ba mu cika jaruman ba. Samu nutsuwa.
Kai. Abin nan fa jejin nan fa. Ba mu je ko ina ba amma na fara ganin alama a gaba ɗaya abin.
Ka samu nutsuwa, kana da sarewa.
Ina mutanen mu Ba sa nan.
tafiya kawai. Ba sa nan.
Kai, an samu matsala.
Yarima, kullum wannan jinyar gaba take yi? Dole sai mun sa kafar wando ɗaya da boka Bangal. Kin ga dai zaɓin da na miki. Dukkanin mutanen wannan tura darai sun tafi kogon tsafi su nemo magani wanne Yarima zai samu lafiya. Duk wanda ya kawo wannan magani shi ne miki zaɓi. Tunanin da nake.
Mai martaba, ai mafarki ba gaskiya ba ne. Kuma na yi alƙawarin duk wanda ya samu wannan maganin ya kawo zan aure shi.
Fahari da ke a matsayinki na ƴata.
Godiya Abba.
Malam, kamar yadda ka sani, yau ita ce rana ta ƙarshe ko in ce rana ta biyar da ni alƙawarin zama a wurinka.
Wannan haka ne.
Zan wuce zuwa daji domin nemo kogon tsafi in kai wa sarkin garinmu magani ya sha ya warke.
Gaskiya.
To saboda haka, amma kafin wuce ina so in ɗan yi tambayoyi a gare ka guda biyu.
Allah sa na sani.
Tambaya ta farko ita ce, menene hukuncin wanda ya kisa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hukuncin wanda ya kisa a musulunci kashi-kashi ne, amma mafi akasari an fa ɗaukar in kai kisa a kashe.
Masha Allah. Tambaya ta biyu ta ce, wa'anne ne ko kuma in ce wannan abubuwa ne ake kira da matakan nasara a rayuwa?
Abubuwan da ake kira matakan nasara a rayuwa, haƙuri da juriya. Dole sai ka yi haƙuri da kuma juriya a wannan barin ma wannan tafiyar taka. Dan ni na ga ƙoƙarin ka sosai. Allah kuma ya ƙara imani. Allah ya ƙara taimaka maka akan abin da kake nema.
To Allah gafarta malam. Wannan da ita ce ganawa ta daga ta ƙarshe. Ban sani ba zan dawo a raye har in same ka ko kuma zan mata a can. Allahu a'lamu, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah.
Akwai addu'a da zan baka saboda baƙaƙen aljanu da suke cikin wannan jeji. Insha Allah in dai kana yin wannan addu'a, in Allah da Allah zai kare ka daga sharrin shedani. Yawwa. Ka ringa karanta ayatul kursiyu. Kana tafiya. Kana karanta ayatul kursiyu. Kana karanta falaki da nasi. Su ma suna ɗaya daga cikin jigajigai na kare Ubangiji.
To, masha Allah, wannan da ita ce ganawar ko kuma ce ta ƙarshe, kuma Allah zan dawo. Allah masa.
Allah ya kiyaye, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, ka samu maganin da za ka kai wa sarkin ku ya warke a kogon tsafi. Muna maka fatan nasara. Muna maka fatan nasara. A ban Allah abu na da kashi. Kashi.
Kai, kai, ya kawo ƙasar mu. Daga ina kuke kusa da ku?
Kai, ni ne Maharas ɗan gidan sarki Kasim.
Kai fa?
Mun taho ne daga uwa duniya. Mun zo neman kogon tsafi ne. Mun busho da wannan dajin, mun tsallako daji, mun ga annoba kala-kala. Shi ne muka ga nan gari ne muka ce za mu ɗan zauna mu ɗaya da zango, ba jimawa za mu yi ba. Mun matafiya ne. Nan mun dosa har kogon tsafi.
Kai, mun jira ku ba.
Za mu je mu nemo wa sarkin mu magani ne. Bai da lafiya. Kuma magani yana cikin kogon tsafi. Don haka dole ku bar mu.
Iso zuwa gurin sarkin ku mu gabatar da ku. Shi zai fuskance mu, ku ba za ku fuskance mu ba. In ba haka ba za mu gama da ku mu wuce.
Ya kuce gari. Ya kuce gari. Je mu kai su. Mu zo su.
Daga ina kuke? Kai fa ka san dokar garin nan, me suka zo yi nan? Ba ma san mu ga bakin haure fa a garin nan fa. Kai ka san abin da sarki ya ce fa.
Shi ke me kawo
ina? Me ya kawo ku nan? Tambaya fa ake mun.
Da wa kake magana? Baka ji ya baka amsa ba?
Kai, a nan fa ka zo gaban sarki ne, za mu shigar da kai da ciki. Saukar da kanka kawai.
Ka tambayi jagoranka, ya baka amsa. Mun mai tambaya, ya tambaye mun bashi amsa kowace. Ka tambaye shi zai gaya ma ko me ke tafe da mu.
Ƙara mar bayani mana.
Samu nutsuwa man bayani bayan wanda ka mai kuma wanne za mu ƙara mai.
Ƙara sa daga ciki.